Ta faru tsakanin 'yan Tijjaniya, ana ta sukan wato Profesa Ibrahim Makari saboda ya tabbatar da 'yan Izala masoya Annabi ne. Ya tabbatar da 'yan Izala su ne cikakkun masoya Annabi, kamar za ku ji wannan sautin nashi, duk da ya saba tufka da warwara, amma wannan karon dai ya tabbatar da abin da yake gaskiya. Ga sautin nashi, yan uwa, duk wanda yake sabon wato zuwa wannan shafin namu, wato wannan channel namu, da Allah ya daure mana subscribing kuma ya danna ƙararrawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu.
Ya saba da ka'idan Ahlus Sunna wal Jama'a. Abin da nake so in ce, yan uwa, abin da muke girmamawa muna ganin dalilin saɓani. Ko ka zo ka ce ai ɗan Izala ba su son manzan Allah, wal iyadu billah, wani irin magana ne wannan? Ta ya zaka ce ba su son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Ba su son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a tawilin ka da fahimtanka. Amma mutumin da ya zauna yana ta ƙoƙari, yana garbala, yana bincike ya ga ina hadisin da ya inganta daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, ina abin da ya inganta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yayi, ina abin da bai inganta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bai bari. Sai ka tuhume shi da rashin san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wani hujja, da hujjoji irin naka, wato ma'ayir irin naka.
So ƴan uwa musulmi, kun ga abin da shi Profesa Makari ya ƙalubalen da ya ce 'yan uwansu tuhumar da suke yin Izala akan ba su Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yanzu sun ɗau zafi suna ganin wato Bakar kamar ya wani banye musu zane a kasuwa ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara shi da mu, ya datar da mu, ya ƙara shi da su Ibrahim Makari. Allah subhanahu wa ta'ala.